Ba sai ka faɗa, mutane mahaukata ne. In ka kalli mai lafiya baka san shi ba, kai ka kalli mara lafiya baka san shi ba. Duk wannan ka ji mutum yana cewa yana da lafiya, ai bai da lafiya ne. In kana da lafiya, me ka magana ka ce kana da lafiya? Jam'iyyar APC ai matacciya ce. Kuma shi kansa ko a wannan interview din ai nace da shi zai nemi lafiyarsa. Ma haƙura da wannan zantuttuka da ake ta yi. Amma na faɗa na ce mutumi na ne, shekara da shekaru muna mu'amala da shi. Waye zai zaɓi APC a wannan ƙasa? Ko ni na ce a APC ba za a yi ba. Ko waye kai ka ce a APC ba za a yi ba. An yi ba ta dama, ba ta yi amfani da damar ba. To a ce a koma a yi ta, to ai wannan ya zama cin amanar ƙasa. Na farko na so fara da godiya ga Allah, kuma mu gode wa duka 'yan Najeriya waɗanda suka ba mu haɗin kai da goyon baya, musamman lokacin da muka ɗauko wannan jam'iyya kimanin wata 7 da ya wuce. A wannan wata 7 mun samu mun yi nasara, mun kafa duka shugabanci tun daga mazaɓu. Yau muna da mazaɓa 8,809 wacce take duka muna da shugabanni, local government ɗinmu 774 da jihohi 36 da Abuja, da kuma Allah ya taimake mu duka 'yan takara da ya kamata mu sa masu daraja a kowace kujera mun sa ta. Kuma muna nan musamman kafin ma buɗe tsarin kamfen mun zazzaga gurare da yawa, mun buɗe ofisoshi, mun gaisa da mutane, mun ga irin tsare-tsaren da yake a ƙasa. Kuma yanzu ga shi cikin yarda Allah INEC ta ɗaga, ta ba da dama na a fara wannan yaƙin neman zaɓe. To muna addu'a Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Kuma za mu yi dukkanin abin da ya kamata mu ci gaba da wayar da kan jama'a, musamman akan wannan jam'iyyu guda biyu waɗanda kowa ya san su, sun taka rawa a baya, kuma duka matsalolinsu shi ya sa ma muka basu muka ɗauko wannan jam'iyya ta NNPP wacce ke cikin yarda Allah gashi ta karɓu ko'ina a Najeriya. To, ai abin farin cikin shine mutane sun fahimci inda muka sa gaba da kuma inda ƙasar take a baya da kuma zuwa yanzu. Kuma wannan shine nasararmu, domin duk jama'a sun gaji da wannan jam'iyyu guda biyu, a APC da kuma PDP, wanda ke cikin yarda Allah yanzu tafiya ta yi nisa, jam'iyyar mu ta NNPP ta karɓu a kowane saƙo, a kowane gari, a kowace ƙaramar hukuma, kuma haka ma a kowane wace jiha da Abuja a wannan ƙasa tamu. Saboda haka muna godiya ga Allah, muna godiya ga jama'a gabaki ɗaya, musamman matasa maza da mata waɗanda suka tsaya, wanda su ne ginshiƙi na wannan tafiya tamu ta NNPP da ma Kwankwasiyya gabaki ɗaya. To ai kwanan nan za mu ƙaddamar da abin da Bature ke cewa blueprint, irin manufofinmu da abubuwan da za mu yi da kuma yadda za mu yi su. Muna nan muna aiki a kai nan da 'yan kwanaki kaɗan in Allah da za mu fito da su. Kuma mu ba ma zance ne na takarda ba, mafiya yawan mutane sun san mu, musamman a inda duk muka samu dama. An ga irin abubuwan da muka yi, musamman ma dai kuma aikin gwamna na shekara 8 a Kano. Cikin yarda Allah an ga abin da aka yi, kuma shi za a yi sai ma ƙarawa da gyarawa. Yadda yake 'yan Najeriya maza da mata za su amfana, su samu aikin yi, su samu ilimi, su samu zaman lafiya, a samu abinci, a sami hanyoyi masu kyau ba irin wanda ake da su yanzu ba, kuma a samu tsari wanda yake za a haɗa kan ƙasa, kudu da arewa, gabar da yamma, duka ƙabilu a zo a yi aiki domin ci gaban ƙasa. To mu dama kullum muna gaya musu, kuma cikin yarda Allah duk irin kamfen ɗin da muka yi za a gan shi ya sami karɓuwa wajen nutsuwa da kuma tabbatar da cewar mu dama mutane ne masu son zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma ta nan ne ma muke kira ga dukkanin ragowar jam'iyyun su ma su yi koyi da mu, a yi zaɓe lafiya, ko in ce a yi kamfen lafiya, a yi zaɓe lafiya, kuma a samu zaman lafiya a Najeriya gabaki ɗaya. Ta wannan ne za a samu ƙaruwar arziki da ci gaba da zaman lafiya a Najeriya.
Kwarai kuwa, ai ko lokacin da ake PDP da waɗansu jam'iyyu a Najeriya, mu takunmu a Kano ya bambanta. Ba wannan tsarin muka yi, mun yi tsari na ci gaba, na haɗin kai da nasara a jihar Kano. Kuma wannan nasara ita ce ta jawo har ma wannan darajar da aka samu a kowace jiha, a kowace wani lungu da gari a Najeriya. Duk inda muka je sai ka samu ko wanda suka amfana, ko 'yan uwan wanda suka amfana, ko iyayensu, ko kuma mutanen da suke ga cewar an wasu sun amfana, su ma suna sa rai za su amfana. Yanzu idan mutane ya waye, na tabbata ba wani wanda zai kawo waɗansu abubuwa na ƙarairayi da niyyar hargitsawa mutane tunani. A yau ɗin nan na tabbata mafiya yawan Najeriya, 'yan Najeriya sun fahimci wane ne a cikin wannan 'yan takara zai kawo ci gaba, zai kawo zaman lafiya da sauransu. Da yawa muka ji manyan mutane suna maganar a zaɓi cancanta, a zaɓi daraja, a zaɓi mutunci, a zaɓi ci gaban al'umma, to mu ko shakka babu muna ganin da ma jam'iyyar NNPP ake. To ai babu jam'iyyar da ta fi NNPP yawan 'yan takara a Najeriya, ko PDP ko APC. Ai INEC ta fitar da alƙaluma, sai ka je ka duba ka gani. A cikin sanatoci 109 da muke da su, ta fitar da 108, guda ɗaya ko muna kotu da su. Haka ma House of Reps, duk sun fito da dukkanin abin da muke da buƙata, wanda kuma suke ba su fitar da su ba, su ma muna kotu da su. Ina jin ko guda biyar ne ko guda shida a cikin 360. Ko muna jiran State Assembly da House of Reps su ma su fito da su, inda yake cikin yarda Allah mu ma muna sa rai a nan ma mu samu 100% da gwamnoninmu guda 28 wanda za su yi takara a wannan lokaci, domin akwai waɗanda suke ba a wannan lokacin za a zaɓen gwamna. To mu dai mun riga mun yi firamare, mun zaɓi Sanata Rufai Sani Hanga ya maye gurbinsa. Kuma in dai INEC za ta yi adalci, har yanzu a tsarin mulki ba a kai lokacin da ma doka ba a kai lokacin za a rufe ba. Saboda haka ita ta ma wannan magana mun kai ta kotu, kuma na tabbata kotu za ta yi adalci tunda ya ban mu. In an tafi an je an yi zaɓe, to ya ci zaɓe kenan, shi ne zai dawo ya haƙu zo karɓi kujerarsa ko babu wata ci ko'ina. Saboda haka wannan duka abu ne wanda yake na INEC a wanda ba su gane ba, kuma na tabbata kotu za ta fahimtar da su. Ani ban san wani gaggan ɗan siyasa ƙwaya ɗaya da ya fito daga NNPP, guda ɗaya babu. Saboda haka saɓanin wannan gaggan ne suke shigowa ko ta ina, wanda ba mu yi zaɓe na shekara 2019 da su ba, Allah kaɗai ya san wanda suka shigo cikin jam'iyya. Kuma wannan kullum kwanan duniya matasa ne gaba da yamma, kudu da arewa suke shigowa cikin tafiyarmu. Kuma ɗan ma nan gaba kaɗan, musamman idan abubuwa suka kai ƙura wajen nan allowance da albashi da ake ba waɗansu daga cikin mutanenmu wanda suke cikin gwamnati, da yawa daga ciki za su dawo gida mu ci gaba tafiya da su.
Wato kenan kuna magana dai sai lokaci yayi da za su shigo.
Yadda yawa sun mana magana mu ce su ci gaba da karɓa, tun da dama dai mu muka kafa gwamnatin shekara 2015. Saboda haka mutum yana ciki ya ci gaba da karɓa. Amma wasu da yawa suka ce tun daga kan chief of staff shine dai babba wanda ya fi kowanne mukami, abin da ya zo ƙasa duka an karɓe su, da 'yan majalisar jiha da 'yan majalisar tarayya da sauran shugabanni duka sun shigo, kuma na tafiya. Duk wannan kawai hira ce ta mutane, kuma an riga ma an wuce wannan zance. Mutane musamman su waɗanda suke 'yan hamayya, in kai magana 10 sai su ɗauki ɗaya a ciki, bayan kuma ɗaya tana da alaƙa da duka. Mene in ka tambaye su me nace da jam'iyyarsa? Ai jam'iyyar APC ai matacciya ce. Kuma shi kansa ko a wannan interview ɗin ai nace da shi zai nemi lafiyarsa, ya ma haƙura da wannan zantuttuka da ake ta yi.
Amma na faɗa na ce mutumina ne, shekara da shekaru muna mu'amala da shi.
Babu alamun kamar nan gaba ka kira magoya bayan ka su ce su zaɓe su haka ko wata yarjejeniya?
Wannan zance an gama shi da Allah ku a ci gaba a ci ya kamata a yi wata magana daban. A yanzu a cikin wannan jam'iyyu manya ba wani wanda zai ce ya bar 'yan takararsa ya tsallake ya tafi. Kuma mu da muke ganin muna da nasara, waye zai zaɓi APC a wannan ƙasa? Ko ni na ce a APC ba za a yi ba. Ko waye kai ka ce a APC ba za a yi ba. An yi ba ta dama, ba ta yi amfani da damar ba. To a ce a koma a yi ta, to ai wannan ya zama cin amanar ƙasa. Ai ba sai ka faɗa, mutane mahaukata ne. In ka kalli mai lafiya baka san shi ba, kai ka kalli mara lafiya baka san shi ba. Duk wannan ka ji mutum yana cewa yana da lafiya, ai bai da lafiya ne. In kana da lafiya, me ya kawo magana ka ce kana da lafiya?